Na'am, wato Mushtari yana daga cikin taurari waɗanda taurari wanda yake sharafi, wanda yake yin sharafi idan ya zamanto cewa ya sauka a wannan burjin Akrabu. Na'am, idan a cikin taurarin haifuwarka, idan kun gan ko a cikin taurarin haifuwarka ko kaga wanda ya zamanto a cikin taurarin haifuwar shi, wannan Mushtarin ya sauka a wannan burjin Akrabu, waɗannan mutane sun kasance waɗanda suke neman kuɗi ta ƙarfi da yaji. Suna neman kuɗi ta ƙarfi da yaji, su ne suka iya shiga cikin ƙungiyar asiri don su yi kuɗi. Ina fata an gane. Na'am, kuma sun kasance masu dogara, suna dogara akan wani, kuma suna da tausayi, suna da tausayin mutane da zuciyarsu, saboda zuciyarsu yana da kyau. Ina fata an gane. Idan kun ga wanda yake da Mushtari a wannan gidan, suna da zuciya mai kyau, kuma yawancinsu zaka gansu suna da addini. Kar ku manta wannan shi ma gidan spiritual ne. Na gidan spiritual ne na duk wanda ya zamanto cewa yana da taurari kamar irin Mushtari ko Samsu a wannan gidan da ya zamanto gidan spiritual, zaka ga suna da addini sosai. In dai musulmi ne, za ga yana yin sallah. In dai har ne, za ga yana yawan zuwa coci. Kuma in dai irin addinin gargajiya ne, za ga ya ba da addinin muhimmanci sosai. Na'am. Kuma sun kasance masu yin fariya da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su daga falalarsa. Idan Allah ya ba su wani abu na falala, zaka ga suna yin faraha da wannan abun. Ina fata an gane. Kuma suna da kyau wajen haɗa wani sanadari da wani sanadari don ya ba da wani abu. Misali, a nan ake samu waɗanda suke da alaka da chemistry. Idan kana da Mushtari a nan, kaga za ka iya yin duk abin da ya shafi chemistry ko aiki a irin chemical company, domin su ne suke ɗauko wani chemical su haɗa shi da wani chemical don ya ba da wani abu. Kamar waɗanda suke yin sabulu ko waɗanda suke yin fenti. Kaga idan kana da Mushtari a nan yana da alaka mai kyau da wani taurarinka, kaga kai ma za ka iya yin wannan sana'a. Ko su ɗauko wani abu su ɗora shi da wani abu don ya ba da abin da suke so. Wannan shine kanikanci. In kana da Mushtari a nan, in dai kana da Mushtari a nan kuma yana da alaka mai kyau da wani taurarinka, za ka iya yin aikin kanikanci. Domin kanikanci su ne za su ɗauko wani abu su ɗora da wani abu don ya ba da abin da suke so. Kamar mota misali yanzu aka ɗaura wili, aka ɗaura shi da taya kuma don ya yi tafiya. Ina fata an gane. Ko an shiga cikin injin, an shiga wani na'ura, aka ɗauko wani abu, aka ɗaura shi da wani abu, zaka ga ya fara juyawa don ya yi abin da suke so. Ina fata an gane. Kuma suna da ƙwazo wajen tsunduma kawunansu a cikin dukkanin abubuwan da ilimin zamani ya zo da shi. Kar ku manta wannan gidan burjin, wato burjin Aquarius, wato burjin Daliwu, su ne suke samo da abubuwa na zamani. Wato su ne suke kawo abu na zamani, kamar yin mota, kamar yadda aka yi mota, television, radio, kamar irin su jirgin sama da sauransu. Amma idan suka samo da shi, wannan su ne masu gyaransa. Idan aka ce wannan sun samo da wato jirgin sama, wanda yake da taurari a burjin Akrabu su ne zai iya dinga gyara shi, domin zai iya ta bincike a kan ya tsunduma kansa, don zai yi bincike mai zurfi abubuwan da abin da yake sa yake yin wannan juyawan da yake yi ɗin nan. Kuma idan ya gano, idan aka ce ya lalace ya tsaya, wannan shine wato bakanikin da makaniki wanda zai iya gyara shi. Ina fata kun fahimci yadda al'amarin yake. Don haka idan ya zamanto cewa kana da Mushtari a wannan gidan burjin, za ka iya yin aikin kanikanci. Na'am, ko ka yi aiki a irin su chemical company. Na'am, ina fatan gane. Kuma ga waɗanda suke da burji Waɗanda suke da mushtari a wannan burjin akrabu.